Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 34. Amrish ce a gaba, Amal kuma a baya, duk sun cika motar da kuka. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin ya samu wuri ya fakin a gefen titi. Bude masa murfin ya ce, "Ku fita ku bar min motata." Duk suka yi kuma cewa, "Ku fita na ce, idan bai yi ba ku koma wurin shi. Na ga shi ma ai yayanku ne ko? Da wanne zan ji, da abin da ke a zazzala zuciyata ko kuma da wannan shegen kukan da kuka dame ni da shi? Ku fita." A hankali suka sa ƙafa suka fita a motar. Shiga ya rufe da ƙarfi ya kama hanya cikin gudu. Kallon Amrish ta ce, "Kada ya je ya ji ciwo. Insha Allah babu abin da zai same shi." A taxi suka koma gida. Yana tuƙi yana jin kamar ya kifa motar ya faɗa a ciki ya mutu. Idan ya tuna kukan da Habil yake yi, sai ya ji kamar ya koma kotun. Idan kuma ya tuna abin da suka yi mishi, sai ya ji kamar ya shaƙe shi ya mutu. Da ƙyar ya isa gida, yana zuwa ya sauka cikin ɗakin shi, cikin ɗingishi ya buɗe gate ɗin ya shiga. Bakin ya yi shiga ciki yana ganin Zain ya zo da gudu ya rungume shi. Da sauri ya zame yaron a jikin shi ya shiga ɗaukan shi. Shiru Zain yana zaune a gefe, babu jimawa su Amal suka shigo da gudu. Ya je ya rungumi Amrish. "Yaro na, ya school ɗin?" Ya ce, "Lafiya, an yi mana ABCD yau." "Ya yi kyau, a yi karatu sosai, ka ji ko?" Amal wucewa ɗaki ta bata ko kula Zain ɗin ba. Baba Lami da carbi a hannunta ta zo wurin Amrish ta ce, "Ya dai, an dai dace a kotun ko?" Sauke numfashi ta cikin damuwa ta ce, "Baba, gaskiya babu wani abu mai daɗi sai na tashin hankali da muka shiga, wanda har mun gwammace ma da ba mu je kotun ba." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Sun yarda da matar domin bata da baki kuma bata da shishigi irin na tsaffi. Jinjina lamarin ta ce, "Ubangiji ya kawo mana komai da sauƙi." Amin ta amsa kamin ta shiga ta wanka. Baba ta gama haɗa komai na abinci har da zoɓo, duk da ba sa yanayi na jin daɗi hakan bai hana sa hallara akan dining ɗin ba. Kowa shiru ya gara Amrish ta ɗan ci abincin ma. Amal kuma tana ta tauna sau ɗaya ta ji kamar ta tauna maɗaci. Ta sa cokali tana jujjuya abincin. Kalan da suka babu wanda ya mata magana. Zain ma yana cin nashi abincin. Fitowa ya daga side nashi domin wani yunwa yake a zazzala zuciyar shi. Jallabiya fari ne a jikin shi ya faɗa sosai, kana ganin shi kasa ya sha kuka ya ƙoshi. A hankali zauna yana yau Babu Lami sannu. Ita ma amsa mishi kawai take tana kallon yanayin shi. Gabaki ɗaya ba ta son ta gansu a haka, ba ta son ganin suna cikin damuwa. Ta fi son ta ga kowa yana walwala. Amal ɗago kai ta kalli ta saci kallon sa. A lokacin shi ma yana kallon yadda take jujjuya cokali a abinci ta yi shiru. Ido huɗu suka da sauri ya murtuke fuska ya fara cin abinci. Kaɗan ya ci sannan ya sha zoɓon, ko kaɗan bai ƙoshi ba. Baya jin cin abincin, wannan ma ya ci ne kawai domin yunwa. Tashi ya bar wurin bayan ya gama kallon Zan wanda yake kama da ɗan uwan nashi. Sai yanzu yake ganin yarintar Zan ɗin sak na bin ne. Amrish Jita tana son ƙara ganin Nur wacce suka haɗa ido da ita a cikin kotu. Abin yana damunta, ta so ta haɗu da ita gabaki ɗaya. Tashi suka koma ɗaki, kowa ran shi babu daɗi. Wannan kenan. Nur, ki kira min su su kai ni wurin ɗana. Nur, Umar ya tafi, ku tsayar min da shi. Nur riƙe shi kawai ta. Bata san lokacin da ya sulale ya faɗa ƙasa a suma ba. Ɗaga shi fara Daddy ya zo da gudu, shi ma yana tashin shi, amma tana ganin haka ta taso da gudu za ta riƙe shi. Daddy ya ɗaga mata hannu ce, "Stay away from my son." Kala alƙali ya ce, "Ina so a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata." Kotu ta yanke mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 10. Kallon ƙiyayya Daddy yi mata. "Idan kika fito nan da shekara 10, kada ki zo gidana. Kada ki zo gidana domin na sake ki saki uku." Faduwa amma ta a sume. Daga Bil aka suka tafi da shi asibiti. Mamman Nadiya da daɗin su ne kaɗai suka rage a kotun, hata da su Nadiya sun bi su Bil ɗin. Doctor Daddy ya kira suka shigar da shi cikin mota suka nufi gidan. Kwanta da shi aka akan bed ɗin shi, doctor ne ya zo cikin sauri. Bilal shine doctor ɗin su, bayan ya yi gwaje-gwaje ya ce babu damuwa. Kawai dai tsinkewar zuciya ne, insha Allah zai samu sauƙi. Ruwa ya shafa mishi a fuska, a hankali Bilal ya buɗe ido. Sai kuma koma baccin shi. Nur sai yanzu ta iya ta samu ta zauna, riƙo hannun shi tana kallon shi. Twins ne suka zo da gudu suka ce wa Anty Nur, ina Ammi? Ba ku dawo tare ba. Ni kuma direba ya kawo mu gidan. Kallon yaran ta yi dudu, shekaran sa 3.5, amma jayin da halin da Amis ta sanya su. Ta yaya za su yi da rayuwarsu ne? Dan yau ta jikinta tana kuka, Daddy yana kallon su shi ma tausayi suka bashi. Jiya da bai bari an yi wa Ammi wannan hukunci ba, amma ya laifinta ne domin shi ma ba da son shi yake wa maman Sibil ɗin wulakanci ba. Ya tabbata wani asirin ta yi mishi. Fita ya ɗakin ya je ɗakin ta yana bincike, ganin takardun filayen da ta tattara ta sa a cikin kayan ta ya sa shi mamaki sosai. Abin da ya firgita shi ne duk na bogi ne. To ina na asalin? Da sauri ya ce, "Bill." Gudu ya bar ɗaki ya je wurin Bill yana tashin shi. "Daddy bacci yake yi." Ka tashi, ka tashi Bill, ina kai takardun filayen?" Girgiza Bill yake har sai da ya buɗe gajiyayyen idanun shi wanda suka sauya kala don wahala da gajiya kuma zaman sun riga tashin hankali. Kallon Daddy yake da tsawa ya ce, "Ina takardun filaye da gidaje da na baka a ajiya?" A hankali buɗe bakin shi da ya mishi nauyi ya ce, "Na ba Mr. Gang kuma suna bin mu bashi ma." Kafin ya gama Daddy ya wani irin wanke shi da wani mahaukacin mari wanda ya sa sai da ya jingina da jikin bed ɗin dan jiya kamar zai faɗo daga kan bed ɗin.
Baka da hankali ne? Ka san 'yan China kuwa? To yanzu mun tsayar da babu kenan komai. Bamu da komai da Bil, komai ya koma wurin su. Bamu da komai sai talauci. Ita Daddy hankalin shi a tashe fara kiraye kirayen waya. Sai dai su ba shi haƙuri kawai, amma sun ce babu yadda za a su maida mishi kuɗin shi. Jiya ciwon zuciya na nema ya kama shi. Koma ɗakin Bil ya ce, "Ka tashi, ko da baka da lafiya, ka nema min kuɗi na. Ka tashi na ce." Nura take zaune a gefe, Hanif yana zaune a cinyarta. Da sauri ta sauke shi ta je gaban Daddy ta tsaya. Tana kallon shi ta ce, "Daddy, with due respect, ba zai tashi ba, sai dai ka yi haƙuri." Kallon Nura yayi da mamaki ya ce, "Sa'in ki ne ni? Gaskiya Daddy, idan har yaya Bil ya bar gidan nan, ni ma zan ɗauke 'yan biyu mu tafi. Ko ba za ka ƙara jin labarin mu ba." Da mamaki ya kalle ta, ganin fuskar ta ka san da gaske take yi. Juyawa ya bar ɗaki, Nadiya da Asiya sai ido babu bakin magana. Hannu Bil ya sa ya riƙo nata, a hankali ce, "Na gode Nur, amma ki taimaka ki kai gidan su Amal, ina so na ga ɗana." Ya Bil, a halin yanzu ko da ka je ba lalle wanye da su lafiya ba, saboda dukkaninsu a cikin fushi suke. Kai haƙuri, dan lokaci ya ai za ta kawo shi da kanta. Ba zan yi haƙura ba Nur, ki kai ni dan Allah. Nur hawaye ta share ta kalli Asiya da take tsaye a gefen ta ce, "Za ki iya driving?" "Eh, zan yi, amma ina ne za mu je? Shin kin san gidan su Amal ɗin ne?" "Na sani, mu je." Da mamaki ya kalle ta, bai yi tunanin ta san gidan ba. Nur kuma ranar da aka sallami Amal daga asibiti, a ranar ta rinka bin bayan ta har ta ga gidan da Amal ɗin ta shiga. Daga nan ta fara bincike akan Amal har ta gano cewa sun ƙaura, kuma ta san inda suka koma. Riko Bil ta yana taka a hankali, ko takalmi bai sa. Ya shiga mota yake shingiɗa yana kallon Nura ta zauna a gefen shi tana riƙe shi. Asiya ce ta sa ma motar key suka fita daga gidan. Daddy yana tsaye akan up yana ganin su, bai san ina za su je ba. Baya so ya magana, kuma sun ce za su bar mishi gida. Bai san yadda zai yi da rayuwar shi ba shi kam. A hankali take driving, Nur tana nuna mata hanya suka isa bakin gate ɗin su Amal. A ƙofa suka tsaya, Nur ta fito tana knocking. Amrish ce a cikin gida tana alwalar sallar magriba. Tun ana wankwasa ƙofa ta yi sauri ta gama wanke kafar ta je tana cewa, "Waye?" Nur ta ce, "Ni ce." "Kewa?" "Ni ƙanwar ki Nur." Gaban Amrish ne ya faɗi, ba za ta iya buɗewa ba, domin idan Hamma Sadauki ji cewa ita ce ta buɗe zai iya dukanta. A hankali Nur ta ƙara cewa, "Ki buɗe min, wallahi na gaji." Tsinta kanta da buɗe mata ƙofa, Nur tana shiga ta rungume ta kamar za ta maida ta jikinta. Tsayawa ta cak tana kallon yadda Nur ɗin take murna ganin ta. A hankali ta zame jikinta ta ce, "Mu je ciki ko? Tare muke da yaya Bilki, zo mu shigar da shi don baya iya tafiya." Fita ta ba tare da tsoro ba ta je wurin motar, ganin yadda ya kwanta ya sa ta leƙa tana kallon shi. Hannu ya buɗe mata alamar ta zo, ƙin zuwa ta na ya ji wani zafi a cikin ran shi. Riƙe shi suka yi ya fito, a hankali ya fara takawa. Asiya zama ta yi a cikin mota tana jira su fito. Suna shiga, Amal tana fitowa daga ban ɗaki. Ganin sai sa butan hannun ta ya faɗi a ƙasa. Zain da yake danna wayar umman shi ya ji muryar mutane, da gudu ya fito yana kiran Umma. "Umma, Umma!" Tsayawa Bile yana kallon Zain, wanda ko da ba a faɗa mishi ba ya san wannan jinin shi ne. Da sauri ya je wurin shi ya ce, "Zain." Juyowa yaron yana kallon shi, taɓe baki ya ce, "Ni kam yau ba zan zo wurinka ba. Ba jiya ka kore ni ba?" "Ba ni ba ne ba, ni ɗin babanka ne," ta faɗa yana matsowa wurin shi. Da sauri Amal ta ɗauki yaron. "Kada ka taɓa min ɗana." "Ni ma ai ɗana ne. Ina da damar taɓa shi a duk lokacin da na so. Menene shaida ka na cewa ɗanka ne?" "Ke ce shaida ta." Matsowa wurin ta yana miƙa wa Zain hannu. Da sauri Zain ɗin ya fara ƙoƙarin ƙwace kanshi. Zai je wurin shi. Fuske shi da ƙarfi ta ce, "Zan zane ka idan ka je wajen shi." Sadauki da yake tsaya bakin ƙofa yanzu kafar shi ta yi sauƙi domin yana shan magani ga kuma taimakon likita. Hannun Bil ya riƙe fara jan shi da ƙarfi, sai da ya wurga shi ƙasa. "Sun ce ba sa son ganin ka, me yasa zaka damu rayuwarsu?" "Abba, ka zama guda biyu?" Zai yi magana cikin mamaki. Ya riƙo hannun shi Amal ta za su shiga ɗaki. Da ƙarfi Bil ya ce, "Ki bani ɗana sai na bar muku gidanku." A hankali ta fara takuwa tana dawo da kafar ta baya, sai da ta je gaban shi kafin ta durƙusa, hannun ta sa ta ɗago haɓar shi. "Ɗanka? Ɗan da kai wa uwar shi fyaɗe shine ɗanka? Ka san me ake kira ɗa kuwa? Baka san zafin haihuwa ba, shi yasa ka wulaƙanta uwarka. Haka kake so na baka ɗana shi ma ya biyo halinka ya wulaƙanta ni?" Tashi tana tafiya ta ce, "Ka cire Zan a ranka, shi ɗin ba ɗanka ba ne ba." Kafin ta shiga ɗaki ya je gaban ta ya durƙusa kan gwiwoyin shi, ya ɗaga hannu biyu yana kuka ya ce, "Kada ki min haka Amal, na tuba kuma na faɗa miki dalilin da yasa na bar ɗan uwana da mahaifiyata suka tafi. Idan na bi su, waye zai san inda dukiyar mahaifinmu yake? Idan na bi su, waye zai dawo da mahaifinmu daga dogon rashin hankalin da ya shiga? Ba ki ga yadda Daddy yayi ba da na sani ba. A kullum sai ya sadaka saboda Allah nuna mishi inda suke. Ba ki ga farin ciki da ya shiga lokacin da fuskar Umar ya bayyana ba. Ki taimaka kada ki raba ni da ɗana, ba don halina ba." Da rarrafe ya gaban Sadauki ya ce, "Dole ka gafarta min, duk da ba laifina ba ne ba, amma ina neman yafiyarka. Na san da wuya ka yafe min, amma dan Allah ka yi haƙuri." "Zan yi haƙuri, amma kuma zan yafe maka, amma akan sharaɗi guda biyu. Ka faɗa min ko menene zan amince." Kallon su Nur da Amrish wanda suke kuka kamar ransu zai fita ya ce, "Amal za ta aure ni, sannan za ka bar min Zain. Na yarda shi ɗin ɗanka ne, amma ina so ka bar min shi." Shiru Bile. Amal da take tsaye a bakin ƙofa ta ce, Amma Sadauki, ba zan yi auren ka ba saboda baka so na. Tausayi na kake. Auren da babu so kuma baya lasting. Matsuwa wurin ta ya ce, ina son ki mana Amal, wallahi ina son ki. Ki taimaka ki yadda cewar zaki aure ni. Kana so na kuma ka kai ni gidan makiyanka? Kenan ko da sun kama ni sun kashe baka da damuwa? Shiga ɗaki ta bar su duka biyu a wurin. Bil ne ya tashi yana ɗingisa ƙafa zai fita. Umar da yake kallon shi ganin halin da yake ciki yasa ya ce, wait. Tsayawa a hankali ya fara taka har ya je gaban shi. Takalmi ya ɗauko mishi. Sa mai kyau, kada ka je ka taka kwalba. Wani murmushi ne ya subuce wa Bil ɗin, gefe guda ga hawaye yana zuba daga idanun shi. Rungume Umar ɗin ya tuna da yarantarsu, idan ya ga bai sa takalmi ba yana iya cire mishi nashi ma ya bashi. Hannu Umar ya sa ya kira Zan, yana zuwa ya haɗa hannunsa da Bil ya ce, ga asalin abbanka. Zan yana kallon Bil ya ce, kai ne mai kama da Abba lokacin da kuke yara ƙanana ko? Yana kuka yana dariya ya ce, ni ne. Wani irin runguma yayi wa yaron. Nur ma ta zo ta riƙe Zan ɗin tana jin yaron yana shiga ranta. Sakin shi suka yi sannan ya ce, mun tafi, mun gode sosai. Fita suka shi kuma Umar ɗin ya shiga ɗakin shi ya rufe, ƙoƙarin danne kukan da ya zo mishi yake. Amma ya gagara, wani irin kuka mai sauti ne ya subuce mishi. Ya sani bai yi daidai ba. Da ya tura Amal gidan su Bil domin ba ƙaramin risk ba ne ba. Bai sai yana son ta ba sai da ta bar gidan ta koma wurin Bil. Ko da ta ce ba ta son shi, to shi dai shine da laifi domin shine yayi ta cusa ta auren Bil ɗin. Ta ɓangaren Amal tana shiga ɗaki ta rufe ƙofa ta jingina da jikin ƙofa a hankali ta fara rera kuka wanda rabanta da ta yi tun tana gidan baba a karin Kano. Ta ji daɗi yau sosai domin alƙawarin da ta yi ɗaya ya cika cewa duk wanda ya mata fyaɗe sai ya zo har gaban ta ya durƙusa ya ba ta haƙuri. Gashi yau yayi. Yanzu ne lokacin da za ta je wurin baba ta nuna mishi gaskiyar abin da ya faru. Ya kamata yanzu baba ya san gaskiyarta. Gashi kuma Hafiz da take mararin ganin shi take burin kai wanda ya mata illa gaban shi domin a yi musu aure yanzu. Cikin sadauki da Bil babu wanda take so, ta fi son Peace ɗinta. Idan ta koma sai ta ba su Zain, ita kuma ta auri abincin zuciyarta. Tana magana tana kuka. Da abin da aka yi aka idan baba Lami sai dai bata sa baki ba saboda addini ya ce kamar abin da babu ruwanka. Amurshi ta riƙe Zan suka koma ɗakin ta, haka kawai take jin soyayya Bil da Nur ɗin suna ratsa mata jiki da kuma zuciya. Tafiya suke a cikin motar, kowa yana tunani. Bil sai share hawaye kawai yake har suka isa gida. Nadiya ce zaune akan ɗaya daga cikin kujerun falon ta buga tagumi tana tunanin abin da ya faru. Suna shigowa ta miƙe tana cewa, sannu Bro Bil. Kai shi ɗaki suka yi, kowa ya zauna jugun-jugun. Nur ce ta ɗago ta kalli Nadiya. Ina twins? An ta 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 ɗauke su sun koma gidanta yau. Ta ce ba za ta kwana a nan ba. Shiru kawai suka ga baki ɗaya kowa da tunanin da yake. Da haka suka kwana biyu, yanzu Bil ya ɗan samu sauƙi. Sai dai ya rame sosai ba kaɗan ba. Kana ganin ka san akwai damuwa, kawai ɓoyewa da yake. Kwana biyu suna wasan ɓuya, ba ta fitowa sai ta ga ya fita. Shi ma baya fita sai ya ga bata cikin gida. Soyayya yarinyar yana ɗawainiya da zuciyar shi. Amal kuma ɓangare guda tana jin nauyin shi, wani lokaci kuma sai ta ji ya ɗan bata haushi. Yunwa ne ya dame ta, hankali ta leƙa ta ga baya nan sannan ta fito. Shi ma fitowa yana leƙen ta, ganin bata na yasa ya zo. Karaf suka haɗa idanu, da sauri kowa ya ja da baya. Murtuke fuska yayi ta ce, ina wuni? Lafiya kawai ce ya tafi. Tana ganin bayan shi ta taɓe baki. Ta wuce ta ɗibi abinci ta koma ɗaki. Ba zato ba tsammani ta ga ya shigo ya zauna a gefenta. Sauke murya ya ce, Amal, na san kin jawo shi abin da na yi miki, amma don Allah ki yafe min, bana son ki ce kina son Bil, don Allah ki so ni ko da sau ɗaya ne. Ya Umar, ka san wanda nake so, farkon haɗuwa na da kai na faɗa maka wanda nake so shine Peace ko? Hakan ba zan daina son shi ba ko? Sannan mun yi alƙawarin aure da shi, yanzu haka jira na suke na zo musu da wanda ya min fyaɗe. Su ɗaura mana aure da shi, idan na ci amanar shi me na yi? Amal, da yana son ki da bai fasa auren ki ba dan kina da ciki ba. Da bari zai sai kin haihu sai ya aure ki, tunda aure da ciki haramun ne. Ba na son wannan magana ya Umar, in baka daraja Hafiz ba, ina baka daraja Hafiz, Hafiz kam ya wuce da kake tunani, shi Hafiz ba shi da wannan halin. Mahaifin shine yake yanke wannan hukunci a gare mu, ka gane. Shiru kawai sannan ya tashi zai fita, jikin shi ya sanyi, ya manta kwata kwata ma da akwai wani wai shi Hafiz. Ya Umar, ina so ka min alfarma. Ina jin ki zan miki kuma menene ko da kuwa zai zama sanadiyar rayuwata. Ina so ka roƙa min Bile kai ni gaban mahaifina mu je ya faɗa mishi cewa shine ya min fyaɗe. Sannan na bashi zan kuma na yi aure na koma sabuwar rayuwa. Shine abin da kike so? Ya faɗa na juya dan kada ta ga hawayen da ya cika mishi ido. Ta ce, eh ya Umar, idan ka ma haka ka gama min komai. Shikenan, tare da mu za a je, Bil ba zai ki zuwa ba, sannan har da Amurshi za a je domin muna so mu ga mahaifinki. Wani irin daɗi ne ma mai zuciya Amal, insha Allah ta kusa zuwa gida ta ga babanta kuma ta ga Hafiz. Yana fita yana share hawaye, Amurshi da take ƙofar kicin tana ganin shi har ya shiga ɗaki. Ba ta da damar yankewa Amal hukunci sai abin da ya yanke. To washe gari da kanshi ya shirya ya je har gidan su Bil ɗin, yana ganin shi lokacin ya fito zai je masallaci sallah azhar. Ba tare da ya bari sun gaisa ba ya ce, Amal ce ta aiko tana so ka shirya mu je gaban mahaifinta ka faɗa mishi da bakinka cewa kai ne ka lalata rayuwar ƴar shi. Kallon shi Bil Fuskar shi ya kalar tausayi ce, "A shirye nake da zuwa ko ina ne domin faɗan laifin da na yi." To ka shirya, jibi za mu tafi. To anan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.